To madalla, a gaida Sadiq Nuhu. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu, ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na karin kumallo, inda a yau muke tare da Faruk Mu'azu Gombe, wanda shine shugaban kamfanin Afri Media Consult Limited, wanda kuma ɗan jarida ne, wanda za mu duba manyan labarai da suka yi fice a wannan rana. To Faruk, barka da kasance tare da mu a wannan ɓangare.
Barka da warhaka, barkan ku masu kallon mu da sauraron mu.
To Faruk, kusan zan yi cewa akwai abin da ya shafi ƙarin wa'adi da hukumar kula da kamfanin sadarwa, ko kuma hukumar kula da sha'anin harkar sadarwa ta ƙasa, wato NCC, ta tabbatar da cewa an ƙara gama batun abin da ya shafi hada layin salula da kuma katin rijista na zama ɗan ƙasa, wanda ke a da mun san cewa bayan ma an ƙara ɗin, ya kamata a ce wannan wa'adin ya ƙare a mako mai zuwa ne, amma yanzu kuma an sake ƙara kimanin watanni 2, kusan ce sati 8 kenan. To sannan akwai kuma batun abin da ya shafi ta wannan annobar ta corona, inda hukumomi suke ci gaba da ɗaukar matakai. Jihohi mun ga akwai nasu, sai ta kanta gwamnati dama ta riga ta sanya wannan doka da duk wanda aka samu da kare wannan doka na bin ƙa'idodin da dai hukumomin suka gindaya, wanda ke su ne za a bi, musamman sanya takunkumi da kuma haɗa jama'a, duk abin da ya shafi kare wannan ka'idan, zama a gidan kurkuku kimanin watanni 6 da kuma tara dai da ake yi da sauransu. Sannan za mu kuma duba abin da ya shafi mu gani shin yaya ka'idojin kamar yadda aka gindaya ana ma bin su kuwa sau da kafan koko ya abin yake. To da farko dai bari mu fara da abin da ya shafi wannan wa'adi da ita kanta wato ma'aikatar kula da harkar sadarwa ta ƙasa ta ƙara na kimanin wa'adi watanni 2. Ya kallaci wannan abu?
To alhamdulillahi, kamar dai da ka faɗa a shimfiɗan wannan shirin cewa ita hukumar kula da wato kafofin sadarwa ta Najeriya, wato NCC, ta ƙara wa'adi daga wanda ya kamata a ce ya ƙare a ran 9 ga wata na wannan wata, amma kuma yanzu an ƙara kimanin watanni 2, wadda zai kai har watan Afrilu, wadda ma'ana 6 ga watan Afrilu. To kaga wannan dama ce aka ƙara bawa al'ummar Najeriya domin su samu su yi ƙoƙari a su sada layukansu na salula da kuma wato katin ɗan ƙasa. Kuma hakan baya rasa nasaba da irin tsaiko da ake samu wurin, kuma ce tafiyar hawainiya da ake samu wajen yin wannan rijista na haɗa layi salula da kuma katin ɗan ƙasa. In ka duba tun lokacin da aka fito da wannan tsari, lokacin da shi ministan sadarwa da kuma tattalin abunan, wato digital economy na Najeriya, shi Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, ya fidda sanarwar cewa tun da wannan hukuma ta dawo ƙarshensa, aka fito da cewa ya kamata a ce an haɗa katin ɗan ƙasa da kuma layukanmu na salula sabili da a samu inganta tsaro a Najeriya. Tunda yawanci tsaron nan, kamar misali yanzu abin da ya fi addaban mutane za mu iya cewa shine garkuwa da ɗan adam da ake yi, kuma da waya ake kira a buga a ce ka kawo miliyan kaza, ka kawo miliyan kaza, har a yi ta wato tsadan cewa ma a ce a kawo miliyan kaza, a dawo a ce a to ka kawo kaza, a kawo kaza, har a kai ga karɓan kuɗin, duka da wayar salula ne da ta ake amfani. Kuma a ƙarshen da aka ci gaba, ba yadda za a yi a ce kai wayar salula tana cikin aljihun kama a ce ba a gano inda kake ba. To kaga wannan haɗa wannan salula da kuma katin ɗan ƙasa zai ba wa ita gwamnati ko kuma jami'an tsaro dama wurin gano mutum in ya aikata laifi, ko kuma in yana tsadan cewa ɗin nan ta ɓangaren garkuwa da mutane, za a iya tafko mutum cikin sauƙi in an yi amfani da na'urori na zamani. To sai ya zanto kuma a lokaci guda aka ce an ba da wa'adi zuwa lokaci kaza cewa kowa ya ƙoƙari ya wannan abun. Sai ya zanto da mutane ba su damu da ba su ma damu da su yi katin ɗan ƙasan ba tukunna, ba ma batun
Yawanci kusan ma abin ya ba da mamaki, misali ya ganin lokacin da aka ba da wannan dama kuma ake ƙoƙarin rufewa, sai ya kasance saboda cincirin da kuma yawan mutane, sai ga aiki ma kaman ba a yi. To wannan sai nuna cewa kamar da al'umma ba su damu da abin ba ne ba, koko dai ya abin yake, koko da ba a yi?
Wato da can mutane ba su damu da abin ba. Har ga Allah, kamar dan tattaunawa da na yi da wasu daga cikin ma'aikata na wannan hukuma ta yin rijista na katin ɗan ƙasa, suka ce mutane da za su iya wuni ba za ka gama wani ya zo yin abun ba, amma yanzu bisa wannan doka da gwamnati ta fitar, sai ya zanto kowa yana ta rushing Ya je ya ga cewa ya yi wannan, tunda sai ka yi katin ɗan ƙasan tukunna, sannan ka haɗa shi da layin salulanka.
Da aka sa.
Layin salula kuma yanzu ya zama kamar iskan da ake shaƙa yanzu, kuma kamar abincin da ake ci. Matukar babu layin salula a hannunka na wuni ɗaya, zaka ji kamar baka da lafiya, zaka ji ka rasa wani abu. To kaga wannan ya zama yanzu, da ba na mantawa farko farkon fitowar wannan abun, sai ana cewa "Ah, wannan abun ai a ƙasashen kaza kaza, wasu ma ƙasashen ma na Afirka ne, ana cewa mana ai da mai shushana ma za a gaishe wannan abu."
Za a gina da salula.
Muna mamaki ya za a yi mai shushana, almajiri ma za a ce ma za a yana riƙe da shi.
yana
Muna mamaki ya za a ce wannan abun ya zama haka. To kaga an waye gari yanzu babu Wanda bai da salula, sai wanda bai ga dama ba.
wanda bai da ita.
So 1000 ka za ka yi samun salula da ka iya riƙewa hannunka. To kaga ya zama ta zama kamar rayuwar mu yanzu, in babu ita ba za mu ji daɗin rayuwa ba. To sai zanto kowa yana ya hanzarta ya ga cewa ya yi wannan abu. To sai wuraren da aka tanar domin yin wannan abubuwan sai suka zama ana cunkoso a wurin. Kaga matsala biyu ne a nan: bayan cunkoson da ake na ƙoƙarin a yi wannan katin na ƙasan, sannan kuma ga matsala ta COVID-19. Wannan COVID-19 din ba a son a yi cunkoso. An ce mutane duk taron da zai kai mutum 20 ko sama an haramta shi ma tukunna. Ita gwamnati ta ba da wannan dokan. To idan ka je ka wurin wannan rijistan, sai ka samu saboda mutum 100 ɗarurruka Ana har ko ake, har ko ake.
Suna jira.
To kaga a wannan gabar, wannan yunkuri na gwamnati ta yaƙi ko kuma ta hana yaɗuwa na wannan cuta ta COVID-19 ya zama ya samu nakasu. To kaga sai zanto ana ta kokowa, ana ta ƙoƙarin a wannan. To shi yasa ita kanta wannan hukuma ta ce gara a ƙara wa'adin. Aka ƙara wa'adi yanzu zuwa wata 2, kuma da yawa ma ba samu sun yi ba. Ga wa'adin ya zo amma ba a samu an yi.
To amma misali idan muka duba yanayin da abin yake tafiya, duk da cewa a nan babban tarayya Abuja na gama an ƙara wasu cibiyoyi domin a ga cewa an ɗan sauƙaƙa yawan mutane cincirintin su a ɗan ƙananan, wato ɗan kuraren da ake yin wannan rajista a da. Kana gani da abubuwan suke tafiya a cikin wata 2n nan zai yiwu a ce duk an kammala, kusan al'umma kusan akalla dai a ce kusan kashi 90 ko fiye da haka sun samu wannan rajista?
To a gaskiyar magana shine, ni a nawa tunanin, wata 2n nan ma da aka bayar, gaskiyar magana shine ya yi kaɗan. Don dalilin sa na faɗi wannan magana, in ka duba in waɗanda suka riga da suka yi ma, ba wai a cikin wata ɗaya biyu ne kawai aka yi wani abu ba, an ɗauki lokaci mai tsayi ana yi. To kuma waɗanda ba su yin ba sun fi waɗanda suka yin yawa. To kaga idan ka ce za ka ɗan ba da ɗan wannan ɗan wa'adi wa'adin nan kaɗan, to fa za a iya samu da yawa wasu. Amma dai yana da kyau a ce an ba abun ka'ida, a ce zuwa wata 2. Idan har lokacin ya zo sai aka auna aka ga ba a samu mafiya yawan jama'a ba su samu su kai ba, sai a ƙara ɗagawa. Dama haka abun yake.
Dan a baiwa kusan dai kowa dai a bashi dama, kada a ce
kowa dama don sabili da tunda in baka da shi baka da waya, wayan nan ku ta zama abu nan. Sai dai babban kira kawai ga jama'a shine mutane a yi ƙoƙari a je a yi. Kuma ita kanta hukumar da abun ya shafa, wato ita hukumar yi wa Risa, ita kuma ta ƙara ingantawa, duk da cewa dai idan ka duba za ka ga cewa ita tana iya ƙoƙarinta, tunda a yanzu dukkan wata hukuma ko wata ma'aikata take buƙata a kai mata santa, ma'ana cibiya na yin wani rijista din, ana Kamar misalin irin ko gidan gwamnati ko majalisa ko wata karamar sakataren karamar hukuma ko wani banki ko wata jami'a haka, akan iya kai wannan cibiya din.
Risa. an kai mata. Dan dai abu a sauƙaƙa abin kuma abin ya sauri.
Yawa.
To bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi ta wannan annobar ta corona. Wanda yake akwai irin ka'idoji da ita kanta hukumar lafiya dama ta riga ta gindaya, da kuma irin matakai da ita kanta gwamnati ta nuna cewa lallai dole a bi domin a ga cewa an yaƙi wannan annoba. Wanda yake daga cikin matakan akwai wato dokar da ita kanta gwamnatin tarayya ta riga ta bayar na cewa dole ne a dinga sanya takunkumi ɗin nan, sannan kuma a dinga wanke hannu, kuma a dinga kaɗaita da juna, kada a dinga taro a guri guda. Har ma akwai doka, duk wanda aka samu ya karya wannan doka Wato za a hukunta daidai da tsarin da aka riga kai. Kuma na gwamnatocin jihohi ma da yawa suna bin wannan ƙa'idoji, wato rage yawan mutane masu zuwa aiki. Na kuma ita kanta hukumar NCDC, wato hukumar da ke ƙoƙarin ya da daƙile wannan annoba, NCDC, ita ma ta nuna irin yanayin da ake samun karuwar mutanen da suke kamuwa da wannan annoba. Amma da farko bari mu je ga irin matakan ya kallaci wa sabbin matakan da aka ginda, musamman na kwanakin nan.
To, ka san wato ɗan Najeriya yana da matsalar da shi bin doka a wurinsa wato abu ne da yake ba shi wahala. Kaga dai a baya, kafin farkon fiton wannan cuta, tun ana ta gaggaya mutane a yi kaza, a yi kaza, ba a bi, har ya kai gama an kule kasan gaba ɗaya. Aka fara da wasu jihohi irin Lagos, irin Abuja, irin Kaduna, har ya zanto sauran jihohi ma aka fara rufe su. To yanzu an kai ga an sa aka samu sauƙi, daga baya kuma abun nan da ya sake dawowa karo na biyu, sai ma ya fi na farkon muni. To yanzu an ce batun rufe garuruwa ya wahalar da mutane sosai. To ba a so a rufe garurukan nan, amma ga ka'idodi da daman tun can an riga da an zayyana su, shine a sa takunkumi, a wanke hannu da man wanke hannu, ko kuma dai a dinga yawan ta wanke hannu akai akai, sannan kuma a samu wato tazara tsakanin mutum da mutum, kuma a rage cunkoso. Duk taro in ya wuce mutum biyu, uku, kada a kai ga yawan mutum 20. Haka da ita wannan hukuma ta daƙile wannan cuta ta fitar, kuma ita kwamiti da aka ɗora alhakin wannan aiki ne. To kaga nan matsalar da za mu samu shine bin dokan tana ba na a nan Abuja. Ko da jiya nan ita wannan hukuma ta task force akan wannan abun yaƙi da annoban ta fita, ana shiga lungu sako, ana ta kama mutane, an kama mutane da yawa wayanda sun kare doka, an kama mutane da yawa wanda idanuna ya ga wannan abun, an kama mutane da yawa. To kaga wannan ya nuna cewa mutane ba sa son bin doka kenan. Ba za ka iya abu nan ba. Yanzu da wurin karɓar kuɗi ne, ka je ka banki ka gani, in mutum karɓar kuɗi ya san zai je shi banki, ya san kuɗin sa ne, amma ba za a bar shi shiga ba sai ya sa wannan, za ga kowa ya sa.
Wato can dole a bi.
Wato dole a bi. Amma in a harkar ka ne ta rayuwarka, ta shiga cikin gari, ta yawon ka a cikin gari, ba ruwanka tunda ba wannan tilasta ka. Da mai shiga mai taxi zai ce ba ka shiga taxi ɗinsa ba sai ka saka, to za a bi. In ya so ya rasa kuɗin naka, to in ya rasa naka, wani ma ya zo ya tsayar, shi ma ya ce a'a, ni ma sai ka sa a face mask, sai ka, to za ga kowa ya bi.
To misali ta kanta wannan doka, wasu na ganin abin da ya sa kusan ba abin ta sau da kafa, ko kuma ba lallai ba ne ta yi tasirin da ya kamata. Wani ke kamar su waɗanda suka sa dokan kamar su ma suna karyawa. Ya kalla shi?
To ai kamar da man wato akasari a Najeriya akan samu mai dokan bacci sai ya bige da wai da gengedi. To yawanci gaskiya magana shine saka wannan takunkumi, kamar yadda aka kira shi ma sunansa ma takunkumi. To gaskiya magana shine takunkumin ne, don ba wadda zai sa shi bai ji takura ba. Hatta numfashin da kake sha ba za ka ji shi ya gamsar da kai kamar yadda ka saba haka rayuwa. Amma dai da mutane za a ta haƙuri, a yi ta za a saba da shi. In ka saka lokacin da ka baka cikin jama'a, sai ka dan saukar, ka dan sha iska yadda ya kamata. Amma kana shigowa cikin jama'a sai ka sake maidawa. To da wannan zai taimaka. Amma kamar shugabanni da yawa muna ganin su, wani ma za ga su ma a kafafen labaru ne suna ko a taro haka za ga
Jam'iyyar PDP ma kusan kamar ta soki shi shugaban yana kare wannan.
shugaban kasa, To shi ma gaskiya magana shi ma kansa shugaban kasa a wasu lokutan ana da nuno shi a kafafen yaɗa labaru babu wannan takunkumi a kai, kuma shi ma na san bai rasa nasaba da waɗannan matsaloli da na zayyana yanzu cewa akwai takura. Kaga kuma shi shekaru su dan ja masa, yadda ni mai shekaru iri na ko kuma dan sama da ni ko ƙasa da ni zai samu iskan yadda ya kamata, shi ba lalle ne ya samu gamsuwa da iskar da zai samu ta wannan takunkumin ba. Su kaga, amma dai shi din ma ya kamata a matsayinsa na shugaba, tunda shi za a kalla a koyi, to ya kamata a ce shi ma dai ya daure din, in zai shiga cikin jama'a din ya saka, in ya zanto baya cikin jama'a sai ya cire shi ma kamar yadda Shi ma ya bi doka.
shi ma ya bi doka.
A to ai doka kan tana kan kowa. Babu shugaban kasa, babu gwamna, babu shugaban karamar hukuma, babu sarki, babu talaka, babu dan kasuwa, kowa tana kansa.
To Allah ya taimaka.
Na'am.
To.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin sharhin jaridun na wannan rana. A madadin shi bakon namu, wato Faruk Ma'azu Gombe, wanda ga muku shine shugaban kamfanin Afri Media Consult Limited. To Faruk, muna godiya da wani lokaci da aka bamu.
To madalla.